أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa, yau gani na zo muku da jalabi na wato shekara. Kamar yadda aka sani, mun shiga wato sabon shekara na Musulunci, wato shekara na 1446. To kowane shekara kamar yadda aka san mu muka saba, akwai jalabai da muke fitarwa wanda ya danganci abin da shekaran ta ƙunsa da kuma abin da ya dace a yi a farkon shekaran. Shine yau muka kawo muku ɗaya daga ciki kafin Allah ya sake ba mu aron iko mu kawo muku sauran. Na farko wannan shekara wanda 1446, adadi ne na wato wannan aya na inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Adadin wannan aya in ka fitar shi ma zai baka 1446. Sannan bayan haka, a wannan wato shekara jalabi da muka fitar shine kamar haka. Ƙwarai kuwa ana wato rubuta wannan hatimi da aka gani. Afuwa, za a fara rubuta shi ayan inna haza la rizquna ma lahu min nafadin ƙafa 365, sai kuma hatimin ƙafa ɗaya. Sai a wanke a sha, bayan an sha kuma sai a yi wuridin ayan ƙafa 365. To haka ake aikin har tsawon kwanaki wato 7 na wannan shekara. To biiznillahi ta'ala duk wanda ya yi wannan sirri, to insha Allahu ta'ala zai yi mamaki wajen samun alkhairai da buɗi insha Allahu ta'ala, saboda sirri ne da aka cire shi a cikin wannan shekara. Kuma wannan hatimi adadin ayan ne sau wato adadin kwanakin shekara. To lallai ‘yan uwa, babba da yaro, namiji ko mace, duk wanda Allah ya ba wa iko ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirri da muka fitar. Tabbas za a ji daɗi kuma za a mana addu'a na alkhairi da fatan alkhairi. To ‘yan uwa, a mana sharing, a yi liking, musamman sharing ɗin domin amfanin al'umman Annabi baki ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.